Ya amfani da wannan dama na sanar da 'yan Najeriya cewa Ahmad Isa Mai Barkate Family yana cikin wani hali matsananci, inda labaran da muke samu akwai wasu hukumomi na tsaro waɗanda an riƙe da Ahmad Isa Mai Barkate Family. Bisa ga zarge-zargen da ake yi, an samu directive ne na tsare Ahmad Isa bisa ga wasu ƙusoshi na cikin gwamnati. A bisa ga haka muna kira ga kowace irin hukuma da a ƙasar nan wadda ta tabbatar da tana riƙe da Ahmad Isa. Ahmad Isa mutumin kirki ne. Ahmad Isa jagoran talakawa ne. Ahmad Isa mutum ne wanda ke share kukan talakawan Najeriya. A matsayinmu a shugabanni na matasa na ƙasar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanku dai. Yau ɗin nan na fito zan yi magana ne akan abu guda ɗaya, bata wuce ɗaya ba, kuma dan Allah dan Annabi wannan magana da zan yi bana buƙatar like, bana son comment. Sharing nake buƙata, wannan magana ta je duk inda nake so ta je, Allah ubangiji ya sa ta je kuma ta isa kunnin wa'inda ya kamata ta isa. Babban magana da nake so na yau guda ɗaya tak zan yi, babu na binta. Ina tunanin cewa kamar ni da kai da ke mun san maganar da zan yi a yanzu. Shin wai kun san ordinary president ko ba ku san shi ba? Ordinary president, wannan bawan Allah da ke taimakon al'umma manzo Allah, ke taimakon musulunci, ke taimakon maraya, kun san shi ko ba ku san shi ba? To rabuwanka da ka ji muryarsa yau kwana nawa, ko kuma in ce maka sati na, ko in ce maka wata nawa? Wa'inda suke magana a cikin tashoshin shi ne yaransa, ya kamata ku fito ku yi mana bayani. Ko da ba mu gane ba, ya za mu gane mutum yana taimakon al'umma manzo Allah, an zo wannan abin da ya faru a Ido, babu mahaluki mutum ɗaya wanda ya ce mana ga inda yake, kuma shi ba mu ji ya fito yayi magana ba. To tabbas tunaninmu ya fara ba mu wannan mutum ba mu san inda yake ba. Dan uwana, ku tabbatar kun yi sharing, ku fito ku yi magana akan ordinary president, ba mu gan shi ba kwana 2, me yake faruwa? Okay, ku da kira ma haka ne ba. To amma bari aika muku da sako guda ɗaya ku warware mu. Ku ga mu mutum ƙwaya ɗaya tal wanda a Najeriya yana so ya taimaki al'umma manzo Allah, ya kai shekara 10 ko 20 yana taimakon talakan Najeriya, wanda ba a ga bayansa ba. In dai kyakkyawan zuciya gare ka, sai an ga bayanka. Saboda haka ƴan uwa, ku fito ku yi sharing, sharing za ku yi akan ordinary president, ba mu gan shi ba, yaya, yana ina? Shine magana, ku fito ku yi magana, yana ina ordinary president? Ba mu gan shi ba, an kashe ƴan uwanmu ba mu gan shi ba. Ko shi ma an sa shi a cikin ribibi ne? Ku fito ƴan uwa, ku fito ku yi magana, sharing, sharing ƴan uwa akan ordinary president, ku fito ba, ku fito ina ga muku. Ha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake faruwa da wato wannan ɗan gwagwarmaya mai kuma taimakon al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai taimakon 'yan Najeriya, wato babu kudanci babu kuma arewaci. Ga shi nan yanzu waɗansu jami'an tsaro sun je sun kulle shi kuma sun ɓoye shi. Shin yaya za a kasance a cikin wannan ƙasa idan aka ce ba a so a faɗa gaskiya ko kuma a cire gaskiya? So ake a rinƙa danne gaskiya ko da yaushe, wato ƙarya wato ta rinƙa yawo kenan. Amma kuma su sani cewa shi fa Allah baya goyon bayan rashin gaskiya, sai dai gaskiya. Ƙwarai da gaske Allah zai cire wannan bawan Allah daga ƙangin da yake ciki. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya ciro shi daga wannan hali da yake ciki. Allah kuma ya ba wa iyalansa da kuma 'ya'yansa haƙuri da kuma wanda yake kula da su. Wannan da yake faruwa a cikin ƙasar nan ba kan shi ne faru ba, kuma insha Allahu in Allah ya yarda, in Allah ya taimaka, zai zamanto kan shi ne ƙarshe. Fatanmu sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ku yi ƙoƙari ku sharing wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.